Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na ku fata alkhairi. Yan uwa, kamar da kuka sani, ko da yaushe muna binciko abubuwan da ya kamata a ce kun fara sani kafin al'umma baki ɗaya sani. Yau a ɓangaren WhatsApp ne, abin da ya danganci duk wani updating da WhatsApp ya na kwanan nan. Akwai abubuwa wanda WhatsApp ya adding ɗinsa kwanan nan, amma da yawa ban san an yi adding ɗin wannan abun ba, shi yasa na ce bari na fara koya wanda suke bibiya ta a Facebook da kuma YouTube baki ɗaya. Abu na farko shine, za ga idan an turo ma da number waya ko kuma kana da number waya, to dole sai ka yi saving ɗin number waya nan, sannan za ka neme shi a WhatsApp, sannan za ka yi masa magana. To WhatsApp ya ba da dama za ka iya ɗaukar number waya nan ka tura wa mutum, ko kuma idan an turo ma directly ta cikin WhatsApp ɗin, za ka taɓa wannan number waya, sannan za ka yi masa magana. Haka zalika abin da ya danganci kiran waya, za ga wani lokacin idan kana so ka kira wani, dole sai ka kira sa ɗaya bayan ɗaya, sannan za ka samu ku waya da shi, ko kuma shi idan zai kira ku, misali kamar group call kenan. Na bidiyo ne ko kuma normal kira ne, dole sai kun kira ɗaya bayan ɗaya. To WhatsApp yanzu ya ba da dama za ka iya updating WhatsApp ɗinka. Bayan ka updating WhatsApp ɗinka, ka iya creating ma link, za ka iya creating link na kiran waya, sannan za ka iya tura duk wanda yake buƙata. To wannan duk wanda yake buƙata yana so ya kira ko kuma ku waya tare, da zarar ya taɓa wannan link ɗin ba tare da ya mallaki number waya kama ba, kawai zai kira ka ta WhatsApp ɗin ba da kiɗa. Abu na biyu da WhatsApp ya fito da shi shine yanzu a iya kiran ka ta WhatsApp ko kuma video call ko kuma normal call ba tare ma da an mallaki number waya ka ba. Misali kana da wani social media, za ka iya creating ɗin link. Bayan ka creating link, za ka iya ajiye wannan link ɗin. To duk wanda ya taɓa wannan link ɗin directly zai kira ka, sannan za ka iya waya da shi ta cikin WhatsApp, na video call ne ko kuma na kira ne, sannan ma ba tare ma da ya ga number wayar ka ba. Ko da a ce misali kuna da group kuma kuna so ku yi waya, to za ka iya creating link na wannan kiran. Bayan ka creating link kamar yadda ake yin a Zoom, za ka iya tura duk wanda yake buƙata. To duk wanda ya taɓa wannan link ɗin directly zai kira ka, ko kuma idan kuna video call a lokacin shi ma zai shiga cikin wannan video call ɗin. To wannan abun yana da matuƙar muhimmanci da kuma abun mamaki. Sannan abu na uku shine, za ga idan ka yi post ɗin hoto a status ko kuma bidiyo, to kuma kana so ka ajiye link a ƙasan wannan bidiyon, WhatsApp bai ba da dama ba. Dole sai dai idan misali ka sa hoton ko kuma bidiyon a gaba, za ka iya ajiye link ɗin sannan ka yi rubutu. To duk wanda yake buƙata, da zarar ya taɓa wannan link ɗin shine link ɗin zai buɗe. WhatsApp ya ba da dama yanzu da zarar ka sa hoto ko bidiyo, to a ƙasan wannan rubutun za ka iya ajiye link. Duk wanda ya taɓa zai iya buɗe kowane link ba tare da ka yi ƙara creating wani page na status ɗin naka ba. A taƙaice dai akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a cika san da su wanda WhatsApp ya fito da su. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Wanda aka fara yi shine aka fara updating na WhatsApp ɗinka baki ɗaya. Misali idan kana amfani da Android, sai ka je Play Store, sai ka yi download ɗin, sai ka rubuta WhatsApp, sai ka yi updating ɗinsa. Idan kuma a iPhone ne, sai ka shiga App Store, bayan nan sai ka yi searching ɗin WhatsApp. Bayan ka yi searching ɗin WhatsApp, sai ka taɓa updating. Misali kamar da kuke gani, na riga na yi updating ɗin su, za ga ya nuna maka update, sai ka taɓa kai updating ɗin. To bayan ka yi updating ɗin, kawai sai ka taɓa ka buɗe WhatsApp ɗin haka. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗin, abu na farko idan za kana so ka creating ɗin link na duk wanda ya taɓa link ɗin zai kira ka, za ku yi video call. Wanda aka shi naka je wajen inda kake kira, misali da yake iPhone gare ni, ƙasa nan za ga call. Idan kuma Android ce, a can sama za ga chat, akwai status, sannan kuma akwai call ɗin. To sai ka taɓa gurin. Kana taɓa za ga create call link ɗin nan, kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai fito ma haka. Bayan nan za ga ya nuno ma link. A nan kuma za ga call type ɗin nan. Idan misali kana so duk wanda kake so ya kira ka da video call, duk wanda ya taɓa wannan link ɗin directly ya kira ka a video call, za ka bar shi a haka, tunda nan akwai call type, za ga video. Idan kuma na audio kake so duk wanda ya taɓa link ɗin ya kira ka audio call, sai ka taɓa, sai ka canja zuwa voice ɗin. Kana taɓa, to idan ka create wannan link, za ga ya baka link ɗin daban. Sannan ka iya copy ɗin link ka tura duk wanda yake buƙata, kuma ka ajiye a wani social media ka. To duk wanda ya taɓa wannan link ɗin directly zai kira ka, za ka kira ta WhatsApp ba tare da ya mallaki number wayar ka ba. Idan kuma video call ne, shi ma nan kawai sai ka taɓa video ɗin nan, sai kuma baya, shi ma nan za ga ya generate link na wannan video call. Dan ka iya copy ɗin link sannan ka share link, kamar yadda ne muku bayani dai, kamar yadda Zoom yake. Wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci saboda mutane da yawa dama suna jiran wannan hanya, saboda Zoom ya fito da wannan hanya tun da daɗewa. Sannan abu na biyu shine, idan kana so ka tura mutum sako, za ga idan ka mallaki number wayarsa, to dole sai ka yi saving number wayarsa sannan za ka yi magana. Kamar yadda kuke gani, duk waɗannan lambobin normal an turo min ne. To da zarar ka taɓa, kawai zaka chatting da mutum. Kamar yadda kuke gani, da zarar ka taɓa, kawai zaka chatting da mutum. Kana taɓa number waya zaka chatting ɗinsa ba tare da ka yi saving number sa ba. Duk wata number waya da aka turo ma, misali kamar waɗannan, ko kuma ka tura mutum 07033, da zarar ka rubuta kawai kana tura mutum haka, kana tura masa, da zarar ya ga wannan number yana taɓa, kawai zai chatting da mutum. Kuma.
Kuma bayan a baya da dole sai ka yi saving number waya, sannan ka yi refresh ɗin chatting ɗinka, sannan za ga number waya, sannan ka yi mata magana. A nan yanzu directly ta nan za ka iya chatting da mutum da zarar an turo ma. Sannan abu na ƙarshe shine mai da na faɗa muku, idan ka shiga status ka ɗora hoto, misali ka shiga status ɗin nan, sannan kuma a ƙasa kana so ka sa link, to duk wanda ya zo ya ga wannan rubutun ko link ɗin zai iya buɗe wannan link ɗin. Za ka iya rubuta link ɗin misali. Bayan ka rubuta kawai, misali za ka iya yin normal rubutunka, ga link kana rubuta haka, sai ka sa sunan website ɗin ko kuma link ɗin. To duk da zarar ka sake shi ko kuma zarar ka ɗora shi, to duk wanda ya ga wannan rubutun yana taɓa link ɗin, link ɗin zai buɗe. Kuma bayan a da kwata-kwata ba a sa link a wajen. Misali kamar da kuke gani nan na sa link ɗin. Bayan ka buɗe haka za ga link ɗin ya fito nan. Bayan kana taɓa link ɗin za ga link ɗin ya buɗe ma kamar da kuke gani. So WhatsApp ya fito da abubuwa kala daban-daban, kuma kamar da kuka sani lokaci bayan lokaci muna kawo muku updating na abin da WhatsApp ya fito. Wani lokacin ma bayan kwana ɗaya ko kuma kwana 2 za ga na yi updating na WhatsApp. Ya kamata a ce ka bibiye mu kowane lokaci saboda sanin duk wani updating na WhatsApp. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.